Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a wannan sabon shiri mai albarka mai suna Ɗakin Ma'aurata. Yanda za mu taɓo muku matsalolin da suke haifar da mace-macen aure a ƙasarmu ta Hausa. To a yanzu a tare da ni muna tare da Abba, wanda yake shine ɗan yau, kuma shi zai muku bayani akan rayuwar auren yau.
To, Hajiya, barka ka dai.
Abba, barka da zuwa.
Jama'a masu kallon mu, kamar da Hajiya ta ba wannan shiri suna a Ɗakin Ma'aurata, shiri ne da zai dinga zuwa muku in Allah ya yarda duk mako, wanda za mu dinga tattauna matsalolin ma'aurata. To yau Hajiya ta fara da ni, kuma ni ta kira ni da ɗan yau. Kuma haka ɗin ne, ɗan yau ɗin ne ni. Eh, amma wai akan ce kunne ya girmi kaka.
Yauwa. To kafin jama'a mu koma gurin ɗan yau, dole ne tunda mun taɓo rayuwa ta aure. To mun kuma taɓo cewa me ke kawo mutuwar aure. To dole mu yi waiwaye adon tafiya, wato mu tuno baya yaya ainihin ma shi kansa neman auren a da ake yin sa, kuma saɓanin yanda na yanzu shi ma ake yin sa. Kafin mu koma ga ɗan yau, dole ni zan kawo maku bayanai game da yanda ake neman aure irin na da. To, kamar yadda na ce zan kawo muku yanda ake neman aure na da. To mu lokacinmu a da, tunda mu 'yan da ne, kuma dole ne mu taɓo da. Idan saurayi ya ga yarinya a kan titi, to ba tsayawa ike wai ya tsayar da ita ya mata magana ba, a'a. Binta yake a hankali a hankali har ya ga gidan da ta shiga. Idan ya ga ta shiga wannan gida ya tabbatar gidansu ne, to zai samu wani a ƙofar gida ko wani yaro ya ce mai, da Allah wacce wace ce wannan wacce ta shiga gidan nan? Za a gaya mai sunanta, sannan kuma zai ce gidansu ne, za a ce eh. To tafiya zai yi, ba fa tsayawa zai ba. Daga baya zai dawo, in ya dawo ɗin ba fa magana zai da ita ba. Sai ya fara sallama da babanta, ya fito sun gaisa, ni ne wane, na ga 'yarka wacce kaza ta yi min, ina neman izini, ka ban izini in fara zuwa zance gurin 'yarka. To shi ma uban ba zai yanke hukunci ba. Sai ya koma gida ya samu uwar yarinyar nan ko kuma ya samu yarinyar ya sanar mata. In ta amince, to sai kuma a sa rana. Kuma idan zai zo shi ma zancen, ba fa shi kaɗai zai zo ba. Zai ɗauko abokinsa wanda zai rako shi. Ita ma kuma in za ta fito zance, ba ita kaɗai za ta fito ba. Za ta fito soron gida kuma da fitila da komai, za a haɗo ta da 'yar ƙanwarta wacce za ta rako ta. To bari in koma gurin Abba, tunda shi ɗan yau ne, in ji shi kuma ya tsarin nasu neman auren na yanzu yake.
To gaskiya ne Hajiya Maryam. Na ji labarin kunne ya girmi kaka. Ni ma na ɗan riski wannan lokacin kaɗan. To ni abin da zai ƙara baki mamaki, na samu kaina ne a lokacin da 'yan mata akan haɗu da su akan hanya ko a wajen biki, kai wa mace magana gaba da gaba ka nuna mata kana son ta. Ita za ta ce maka gidanmu unguwa kaza ne, ka zo gidansu ka aika a kira ta ba tare da ka gaya wani nata ba. Amma har yanzu akan yi, wasu sukan nemi wasu gidajen sai an nemi izini kafin a fara. Ko kuma kai mata waya. So duk da dai har yanzu akan nemi izini a wasu ɓangarori a wasu gidajen. Ni nawa auren gaskiya Hajiya ta waya na haɗu da matata.
Ikon Allah.
Kuma muka yi aure har Allah ya ba mu 'ya'ya guda biyu. Sai daga baya na gane kuma ƙawa ce a wajen ƙanwata, ashe ƙanwata ce ta bata lamba ta.
Ikon Allah.
Kawai sai na ga an kira ni da wata lamba da ban san ta ba. Sai muka gaisa aka ce wane ne? Na ce shi ne. Aka ce to ai kira ne mu gaisa. Muka yi hira ɗaya biyu ba a gaya min inda aka samu lamba ba, aka yi min bayani sai ma na gano wane ne. Sai ake tambaya ta yaushe za ka yi aure? Na ce ai ni tsarin aurena zuwa lokaci kaza zuwa lokaci kaza ne. To daga nan maganar aurena ta fara, daga baya sai na gane ajinsu ɗaya da ƙanwata. So kin gani ta waya na samu mata.
Gaskiya ne.
Eh?
To saɓanin mu da ba mu da waya a zamanin da.
To ai har yanzu ma akan ce auren Facebook. Ni dai ba na Facebook ɗin ne ba amma na waya ne ta hanyar magana.
Mm.
To kin ga zamani ya canja, kafa hanyoyin sadarwa sun canja.
Haka ne. To zan waiwayo da ka yi magana naka auren cewa ta waya, to kuma ƙanwarka ma ita ta ba da.
Mm.
To ka ga wannan da ɗan dama dama. To ina kuma ga wanda suke haɗuwa a fati, a ce kuma za a ƙulla soyayya nan a fati. To su kuma ya nasu rayuwar take ta soyayya su kafin ma a kai ga aure?
To duk zamani kenan.
Mm.
Fatin ai kala biyu ne. Akwai fatin da ake zuwa na aure.
Mm.
Akwai fati da ake zuwa na murnar ranar bikin haihuwa. Akwai fati da ake zuwa na sheƙe aya wanda ake zuwa gidajen wasa.
Mm. Mm. Mm.
To ban san wanne Hajiya.
Kowanne ma ai duk dai taruwa ne dai mace da namiji ko?
To Hajiya, sai mu kalli fati irin na biki wanda wannan za ki ga har da iyaye a ciki, wanda wani lokacin ma sai ka ga ta tafi wajensa ko kuma ya zo ya ɗauke ta da zumma za a je a gaisa da 'yan uwansa ko da abokai, ko za a je a sayi askirim ko za a je a sayi me ake ce masa burger ko shawarma.
To, ka gani? Mhm. Mhm.
So wannan ni ina ga ba daidai ba ne.
Mm.
To Hajiya, ni ma in wa mai tambaya tambaya.
To.
Daga ya ji wannan amsa tashi zai tafi.
Mm.
Sai kuma nan da wata nawa zai ƙara dawowa ko shekara nawa?
A'a, ai ba za a ɗau lokaci ba ma. Ai ba irin rayuwarku ta yanzu ba ce. Ai ta zuwa zance ba adadi wata da watanni. Ai idan ya ji ta ɗaga ta sunkuyar da kan nan kina so na ta sunkuyar da kai, to sai ya tafi ya fara shiri shi ma ya sanar wa iyayensa. Idan kuma ta ce mutum ba ya ƙi mutum ba, to ya san ba ta son shi sai ya kama gabansa.
To daga nan sai ya fara toshi ko maganar toshi ba ta taso ba?
Ai a lokacin kuma tun da ya ji da bakinta har ta faɗi hakan, ai sai dai kuma in mai naci ne zai ce dole shi dai iya so ko ba ta son sa zai aura. Amma in dai ka ji ba a son ka ai ƙara gaba za ka yi ka nema.
Wai toshi na ce, toshin nan da ake magana.
Toshi kuma ai in ana so kenan.
To sai ya fara toshi in an yi shiru.
Sai ya fara toshi. Eh, sai ya fara toshi. Kuma sai ya tafi ya sanar wa iyayensa domin su zo su haɗu da iyayenta a tattauna a saka ranar biki. Shekara 2 masoyi da masoyiya ana tare. Ana keɓewa ba tare da muharrami ba, ba tare da wani ɗan rakiya ko waye ba. A shiga mota a yi zance, a tafi gidan fati a yi zance, to me kake ganin zai haifar?
Wannan kuma sai dai a ce Allah ya raba mu da sharrin shaiɗan.
Amin, amin.
To, abin da wannan lokaci sai yarinya da kanta a gida an fara mata magana, to ke fa kina fita zance ko kuma ki fito da miji. Sannan sai ta gefenta sai ta gaya masa. Ana jin tsoron faɗin ma.
To.
Sai aka kamar idan an gaya masa in bai shirya ba zai gudu.
To. In dai har ta tabbatar akwai abin da ya shiga tsakaninta da shi, ai ita ma ta san tana gaya masa zai gudu. To me zai tsaya kuma ya yi? Abin nema fa ya samu. Ka gani?
Wai matar ɗan sanda ta haifi.
Aha. To ai abin da yake haifar da irin wannan in kuma Allah ya sa dole sai ya aure ta, Allah ya riga ya rubuta. To ko an yi auren nan fa za ka ga ba zai kalle ta da kima ba, ba zai kalle ta da daraja ba saboda ta riga ta zubar da mutuncinta na ƴa mace.
To Hajiya, ai akwai zargi kenan.
Abin da nake so kenan.
Iyaye, wannan tattaunawa da muke da ita Hajiya ta jiya da ni na yau magana ce duka dai ta abin da ake cewa wai sauke kayanka, gyara kayanka kai.
Mm. Mm. Gyara kayanka baya zama sauke mu raba.
To ina ga Hajiya saboda lokaci sai dai mu samu wata gaɓar mu ajiye aya. Wataƙila a gaba kwa ɗora da baƙo na gaba ko baƙuwa ta gaba.
Insha Allah. Insha Allah. To masu kallon mu a nan za mu tsaya ba wai don mun gama ba, yanzu muka fara ɗauko kaɗan daga cikin matsatsalan da suke kawo rashin ingancin aure a ƙasa Hausa. Amma sati na gaba insha Allahu za mu ɗora, za mu kuma gayyato baƙuwanmu ta gaba ta ci gaba.
To na gode ƙwarai da gaske Hajiya da kika gayyace ni har na gaya mutane ni irin salon auren da na yi. Duk da ni na bai kai na Facebook ba, amma yanzu ana ta samun na Facebook, ba laifi ba ne. Za a iya haɗuwa ta kowace kafar sadarwa a gidan aure akan turba ta gari don a sami iyali na gari.
Mm. Mm. Yau. Haka ne.
Bissalam.